Hadisin da za mu tashi a kai yau alhadisu sadis. Alhadisu sadis an Abi Abdullahi an-Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، أو رواية يوشك أن يقع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Hadisi ne da an karɓo shi ne daga Abu Abdullahi. Wannan alkuniyar shi kenan, a ce masa Abu Abdullahi. Sunansa An-Nu'man ibn Bashir. Sahabi ne mai falala cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji Annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya kulu yana cewa: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Innal halala bayyinun, lalle halal a bayyane yake, wa innal harama bayyinun, kuma lalle haram a bayyane yake. Ma'anar wannan magana, halal a bayyane yake a cikin Alkur'ani da hadisai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka kuma haramun a bayyane yake a cikin Qur'ani da kuma hadisai tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa bainahuma umurun mushtabihat, amma a tsakanin halal da haram akwai umurun, waɗansu al'amurra mushtabihat. Kana da dama kai fassara guda biyu, dukkan su ma'ana tana komawa ɗaya. Ko ka ce mushtabihat masu kama da juna, ko ka ce mushtabihat masu rikitarwa, ƙarshe dai ma'anan tana zama ɗaya. Me yasa ake kiran su umurun mushtabihat, al'amurra masu rikitarwa ko masu kama da juna? Ma'ana su ba su da siffa ta halal tsantsa, ballantana mu sa su a layin halal, ba su da siffa ta haram tsantsa, ballantana mu sa su a layi na haramun. Akwai waɗansu daga cikin siffofinsu sun yi kama da halal, ta wani ɓangaren kuma sun yi kama da haram, da haka sai suka zanto masu kama da juna, ko kuma sai suka zanto masu rikitarwa ta yadda baka san a ajin da zaka ajiye su ba daga cikin ajujuwa guda biyu. Ina fatan kun fahimta. Yanzu wannan na nuna mana shari'ar musulunci wato bata gajiya ba wajen bayyana halal da kuma bayyana haramun. Amma akwai al'amurra masu rikitarwa ko masu kama da juna. Wannan al'amurra masu rikitarwa la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawan mutane ba su san su ba, ba su san hukuncin su ba, ba su san a ina za su ajiye su ba. Shin za su ajiye su cikin haramun ne ko za su ajiye su cikin halal? Faɗinsa cewa da yawa daga cikin mutane ba su san su ba, wannan yana nuna ko waɗansu kaɗan cikin mutane sun san su. Wannan kaɗan ɗin su ne al'ulama'ur rasikhuna fil ilmi, malamai tabbatattu cikin ilimi. Su ba su da rikici akan wannan, da sun ga abin za su gane cewa a ina ya dace shiga, cikin ajin haram zai shiga ko cikin ajin halal zai shiga. Amma da yawa daga cikin mutane za su rikitar da su, su kasa gane wani aji ya kamata su ba su. To a nan gurin abin da malamai suke cewa shine akwai ababai da dama wanda asalin su dama ana ɗaukan su a halacci, baka da daman ka cire su daga haramci sai da nassi. Akwai kuma ababen da ake ɗaukan su a matsayin haramci, baka da daman ka cire su daga haramci ka kai su halacci sai da nassi. Kamar misali, dukkan wani dangin abinci ko abin sha wanda zai karɓi sunan at-tayyib, at-tayyib kuma wanda bincike ya nuna baya cutar da tunani, baya cutar da lafiyar jiki, abinci ne, abin sha ne, Matukar baya cutar da lafiyar jiki, baya cutar da hankalin ɗan adam ya gurɓata masa tunani, to wannan abin halal ne. Ka san shi, baka san shi ba, akwai shi a garin ku, babu shi a garin ku, ka taba ganin shi, baka taba ganin shi ba, ya zama halal. A nan gurin idan ka ba da fatawa kan halaccinsa, ba a bin ka bashin dalili. Duk wanda ya bi ka bashin dalili bai san abin da yake ba. Sai dai in wani ya zo ya yi da'awar haramci kan abin da yake yana cikin at-tayyiba, to wanda ya da'awar haramci shine za a ce ina dalilin ka. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Saboda haka asali dangane da abinci ko abin sha, matuƙar ya zama baya cutar da jiki ko hankali, to ya zama tayyib. Tayyib kuma halal ne. Uhilla lakum at-tayyibat, an haramta muku dukkan dangin at-tayyibat. Ba sai an ce da mangwaro, da gyada, da kanya, da dinya, da lemo, da ayaba, da apple. Ba za ka samu ayan da ta zana maka waɗannan 'ya'yan itacen ba a cikin Qur'ani ta ce wai ka ci su an halatta ma, amma za su shiga ƙarƙashin me? At-tayyibat. At-tayyibat kuma halal ne gaba ɗaya gare mu. To duk wanda ya da'awar haramci sai a bi shi bashin me? Dalili, a ce me dalilin ka da yake nuna haramci. Asali kuma cikin dukkan wani abinci ko abin sha wanda zai cutar da hankali ko zai cutar da lakar jiki, asali yana shiga cikin babin haramun ne. Idan ka ba da fatawa da haramcinsa, ba ka neman dalili da zai ƙarfafa maka fatawarka. Duk wanda ya ɗauko wani abu cikin abin da ke cutar da hankali ko jiki ya ce halal ne, to shi ne sahibu da'awa, wato ya yi da'awa kenan na halacci. Sai a ce to ina dalilinka? Mu dai shari'a ta ba mu asali guda ɗaya: duk abin da baya cutarwa jiki ko abin nan halal ne, duk abin da yake na ci ko na sha wanda yake cutarwa haramun ne. Shine asali ka tokan da shari'a ta ba mu, wanda yake a cikin Attaura, wanda yake cikin Linjila, wanda yake cikin Alqur'ani mai girma. Siffar annabi kenan cikin Attaura da Linjila da Alqur'ani: yuhillu lakum at-tayyibat, yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Ya zo ne dan ya halatta mutane mai at-tayyibat, dan ya haramta musu mai al-khaba'ith. Al-khaba'ith ababen masu cutarwa. Idan kuma ka zo ta fuskar bukatan dan adam game da mace, to wannan al-aslu fil mankuhat at-tahrim, wala yusaru ila at-tahlil illa bi dalil. Asali shine dangane da kusantan mace haramun qat'an, baka da daman ka ɗauke wannan haramcin ka shigar da shi a babin halacci sai in ka samu dalili da ya halatta maka haka. Shine kamar dalili ayoyin da suka ce ayi aure idan an yi shi ta hanyar da shari'a ta ce, ayoyin da suka ce a iya rikar kuyangi in an riƙe kuyangi ɗin nan ta hanyar da shari'a ta ce. To wannan shine dalilin ka na ciro wancan ɓangare daga haramci zuwa ga me? Halal. To shine ma'anar innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, domin asali a cikin da'awar mai cutarwa haramun ne. Shikenan, asali cikin da'awar wanda baya cutarwa, dangin ci ko dangin sha wanda baya cutar da jiki ko a hankali, wannan halal ne. Duk wanda ya da'awar haramci to shi ake bin bashin dalili. Amma bainahuma umurun mushtabihat. To wannan al'amura ya suka zanto mushtabihat? To shine malamai suka yi maganganu a kai. Waɗansu suka ce kamar a samu wani abu wanda nassi guda biyu sun zo a kansa, ɗaya nassin na nuna halaccinsa, ɗaya nassin na nuna haramcinsa, kuma mun kasa tantance wani nassi ne ya riga wani zuwa, ballantana mu ce nassin farko ya na ƙarshe ya shafe na farko, a samu annasikh wal mansukh. Mu dai ba mu sani ba, wani nassin ya zo ya ce kaza halal ne, wani nassin ya zo ya ce kaza haramun ne. Mu ko ba mu da masaniya game da tarihi kan cewa wani nassi ne ya fara zuwa kafin dan uwansa. Inda mun san lalle ga nassin da ya zo na ƙarshe to ya shafe wancan na farkon kenan. To ba mu san wannan ba, yanzu wannan sai zanto yana cikin umurun mushtabihat. Ba mu iya ba shi fatawa guda ɗaya. In mun ce halal ne, ga wani nassin can ya ce haramun ne. In mun ce haramun ne, ga wani nassin can ya ce me? Halal ne. Sai zanto wannan yana cikin umurin mushtabihat, la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Amma idan ka ji zan ar-rasikhuna fil ilmi, Sai sai ayya, wancan nassin na farko da ya ba da halacci nassi ne na Makka, wannan wanda ya ba da haramci nassi ne na Madina, na Madina ya shafe na Makka, ya zama annasikh wal mansukh, da haka ya zama mai haram. To kaga wannan qilla minan nas yarifuna zalika. To shine suka ce umurun mushtabihat, a samu nassi guda biyu akan abu. Waɗansu sukan ce umurun mushtabihat shine abu al-mustajaddat, wani sabon abu da zai faru wanda bai taɓa faruwa ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A yanzu kuma sai muka kasa sanin ina za mu ajiye shi, yayi kama da halal, yayi kama da haram, kuma mun kasa sanin ina za mu ajiye shi. To wannan shine al-mushtabihat. Yana buƙatar malamai masu zurfin ilimi, masana game da nassoshin shari'a, masana game da abin da yake faruwa a duniyar yau, a zamanin yau, sai su haɗa nassoshin shari'a da sababbin abubuwan da ke faruwa don a san wani irin hukunci ya kamata a ba su. Kaga ya zama mai umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Yanzu da aka ce ga ruwa garai wanda babu komai a cikinsa, ba abin da ya canja daga cikinsa, kaga wannan ruwa kata'an zaka ba da fatawa kan halaccin wanka da shi, zaka ba da fatawa kan halaccin alwala da shi, zaka ba da fatawa kan halaccin shansa, saboda wannan halal ne kata'an. Sai aka ce kuma ga ruwa najasa ta shiga ciki, ta gurɓata shi ta yadda har launinsa ko ɗanɗanonsa ko me ya canja, shi kuma zaka ba da fatawa kan me haramci, ba dama a wanka da shi ko alwala. Kaga nan alhalal bayyin, nan alharam bayyin. To amma sai ga wani ruwa mai yawa, najasa kaɗan ta shiga ciki, ba ta yi tasirin da za ta gurɓata shi ba, ko kuma ta gurɓata wani siffa daga cikin siffofinsa, ba ta gurɓata wata siffa daga ciki ba, ko dai wani abu makamancin haka. To wannan ya zama yana cikin mai al'umurul mustabihat. Sai malamai manya da suka kai abin nan shine za su iya tantance cewa eh to wannan zai shiga ɓangare kaza ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, ko kuma zai shiga ɓangare kaza ne saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, ko saboda dalili kaza. Ina fatan kun fahimta. To umurun mushtabihat ke la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man ittaqa shubuhat, dukkan wanda ya nisanci ash-shubuhat, ababan da suke da shubuha ko rikitarwa ko suke da kama da juna ko suke da sifa na halacci da kuma wani ɓangare ɗaya sifa na haramci, wanda duk ya nisance su, faqad istabra li dinihi wa irdihi, hakika ya nemi kuɓutar da addininsa, ya nemi kuɓutar da mutuncinsa, ya nemi kuɓutar da addininsa, ya nemi kuɓutar da mutuncinsa, matuƙar ya nisanci ashubuhat. Kenan kai musulmi yayin da duk ka ga wani abu wanda baka iya tantance halacci ko haramci ya rikitar da kai, tsira da addinin ka, tsira da mutuncin ka shine me? Ka guji da wannan abin. Yayin da duk abu ya rikitar sai ka guje shi gaba ɗaya don ka kuɓuta da addinin ka. Har malamai suna buga misali, suka ce kai ne misali, bari mu buga da misalin da zai dace da zamanin mu kafin mu kawo wanda malamai suke kawowa. Kai ne kake da wani samfuri na takalmi, sai ka zo ka shiga masallaci, da ka fito sai ka nemi takalmin ka karasa, can sai ka hange wani takalmi inda ba nan ka ajiye naka ba, da nisa da inda ka ajiye naka, amma da ka je sai ga shi kamfani ɗaya, ƙira ɗaya, ƙila har sabunta iri ɗaya da naka. Sai dai inda matambayi zai tambaye ka, shin kana da tabbas ɗin wannan takalminka ne, zaka iya rantsuwa kan takalminka? Zaka ce eh to irin su ɗaya da nawa, amma ba zan iya baka tabbas ya nawa ne ba. Zaka ɗauka ko ba za ka ɗauka ba? An ɗauke naka ne. Za ka ɗauka? Wannan ba zai shiga cikin mushtabihat ba? Zai shiga cikin mushtabihat. Inda kana da tabbas ɗin naka ne, ko kana da yaƙini bisa ga cewa mai wannan shi ya ɗauki naka, in kana da yaƙinin wannan to dama dama ka iya ɗauka ka riƙe kafin ka je ka yi bincike ku zo ku canza takalmin ku. Amma baka da wannan yaƙinin, baka da wannan tabbacin, yanzu zato ne kake da shi. Za ka gina hukunci ne kan zato? Ba za ka gina hukunci kan zato ba. Na biyu shine suka ce kamar misali yara ne guda biyu yan tagwaye mata, Aka haife su gida ɗaya. Ɗaya daga cikin wannan yaran matan kun yi tarayya da ita wajen shan mama, ma'ana mace ɗaya ta shayar da ku kai da ita. Kaga ya zama tabbas wannan ta zama mai gare ka haram, ba za ka aure ta ba saboda an shayar da ka sha nonon da ita ta sha. Bayan an riga an ta sha wannan mama da kai ka sha, aka mayar da ita gidansu bayan an yaye ta, ta girma tare da yar uwarta wadda ita kuma aka shayar da ita a wani gida na daban. Da suka girma sai ka ga ɗaya daga cikin su kana so, amma da aka zo bincike sai aka kasa gane wacce ce kuka sha nono tare da ita, wacce ce kuma ba ku sha tare da ita ba. Tun daga shi Hassana da Usaina ne, gida ɗaya suka taso. Ɗaya dai tabbas kun sha mama tare da ita, ɗaya kuma ba ku sha ba. Wanda aka samu tabbaci ba ku sha da ita ba, ya halatta ka aure ta. Wanda aka samu tabbaci kun sha mama tare da ita, bai halatta ba ka aure ta. Yanzu kuma ba ka da tabbacin da zaka tantance wannan, me ya kamata ka yi? Ka bar su duka biyun, ka je wani gidan ka nema aure da wani. Liyarwa almushtabihat ke faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wannan shine zai tabbatar da ka kuɓutar da addininka, ka kuɓutar da mutuncinka, baka fada cikin abin da Allah subhanahu wataala ya rubuta maka ba. Sai annabi ce wa man waqa'a fi shubuhat, wanda ya auka cikin ashubuhat waqa'a fil haram, to lalle ya auka cikin haram. To da wannan ne malamai suke cewa duk abin da ya rikitar da kai ka kasa ka gane halacci ko haramci, nesantarsa shine addini. Ka nesanci abin gaba ɗaya dan ka huta makanka, dan idan ka auka cikin mai yiwa ka iya aukawa cikin haram ba tare da ka sani ba. Shine wa mawaqa fi shubhat waqa fil haram. Sai ce karra'i yar'a hawla al-hima. Karra'i kamar makiyayi ne, yar'a hawla al-hima, da yake kiwo a jikin wato ainihin iyaka, a jikin shinge ko jikin iyaka, yushiku an yarta a fihi. Duk makiyayin da ya zo yana cin ciyawar da ke kan iyaka, idan dabbar nan ta cinye ciyawar da ke kan iyaka, ina za ta shiga? Za ta shiga cikin gona ne kai tsaye. To tun asali da ta je iyaka ka hana ta. Duk abin da yake kusa da haram mafi kyau shine ka nisance shi, saboda kusantar shi zai iya aukar da kai cikin me? Cikin haramun gaba ɗaya tsundo. Sai ce ala wa inna li kulli malikin hima. Yace ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, lalle kowane sarki yana da iyakar ikonsa, yana da iyakar kasarsa. Ala, ku saurara ku ji, wa inna himallahi maharimuhu, iyakar da Ubangiji ya dora baya so a ƙetare ta shine ababen da ya haramta. Yadda ka san sarki ba zai yadda ka shigo cikin kasarsa ba, to haka Ubangiji ta'ala baya son ka ketara abin da ya haramta maka. Abin da duk ya haramta mafi kyau ka nisance shi, kada ma ka kusanci inda yake. Yanzu idan aka zo aka ce ga iyakar wata ƙasa, sai sojojin wata ƙasa suka zo kan iyaka suka jibge kayan makamansu, ba zai zama barazana ga wannan ƙasar? Zai zama barazana, amma sun shigo cikin ƙasar? Ba su shigo ba, kan iyaka kawai suka tsaya suka jibge makamansu, sai ya zama barazana ga wannan ƙasar da aka zo kan iyakarta. To haka duk abin da Allah ya haramta na haram, in ka kusanci abin to kamar yana zama wato ainihin kana yi wa dokokin Allah barazana, za ka ketara su kenan. Mafi kyau ka nisance su. Ina fata an fahimta. Dukkan abin da yake shubuha ana so mutum ya nisance shi, don saboda ya tabbatar da karan mutuncinsa, ya tabbatar da karan addininsa. Yadda ake bukatan kare addini, haka ake son kare mutunci. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana itikafi a masallaci, sai Safiya ta kawo masa ziyara, matarsa kenan. Bayan ta daɗe suna hira da Annabi, sai ta tashi cikin duhun dare za ta tafi. Sai Annabi ce mu je in raka ki zuwa ƙofar masallaci. Ya raka ta har wajen masallaci. Sai ga waɗansu mutane guda biyu daga nesa, sun gane Annabi ne amma ba su san wannan wace ce yake tare da ita ba, sun dai ganshi da wata mace. Da suka ga haka sai suka ja da baya za su tafi. Sai Annabi ce ala rislikuma, ku tsaya a nan inda kuke. Suka tsaya, ya kama hannun matar suka je ce ni ne Muhammad Rasulullah, wannan kuma Safiya ce matata. Sai suka ce annabin Allah me ya kawo haka? Ai ba za mu ne zo gare ka. Sai ce a'a, Shaytan na gudana cikin jikin ɗan adam, duk inda jini ke zirga zirga shaytan na shiga. Sai ni ji tsoron kare jefa muku wani sharri a cikin zuciyarku. Kaga wannan shubha ce ta faru, dan wani na iya zuwa ya ce ya gan shi da wance, sai ya maza ya kare kansa ya nuna cewa matarsa ce. Haka kuma Anas dan Maliku za shi masallacin Juma'a, ashe ya makara, bawan Allah bai sani ba. Yana fitowa ya kusa zuwa masallaci sai ya ga ana dawowa, an gama sallah a masallaci. A matsayinsa kuma idan waɗansu suka gani za su ga gama ko Juma'a baya zuwa, sai ruga a guje samu wani lungu ya ɓuya. Menene hujjar sa? Kar ya tsaya a inda za a gan shi wurin tuhuma, a ce gashi ma yanzu ya ake zuwa masallaci yanzu ya zo, kila baya son ya bi limamin ne, kila kaza ne, kila kaza ne, dan ya karewa kansa wannan tuhumar sai ya ɓuya, bai fito fili jama'a sun gan shi ba. Ala wa inna himallahi maharimuhu, ala wa inna fil jasadi mudgha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka ɗaya, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru gaba ɗaya. Wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, idan kuma ta lalace dukkan jiki ya lalace gaba ɗaya. Ala, ku saurara ku ji, wa hiyal qalbu, wannan tsoka ɗaya ita ce zuciya. Idan har ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta lalace dukkan jiki ya lalace. Ba abin da ke sa a shiga aljanna sai gyaruwan zuciya, ba gyaruwan jiki ba. Ba abin da ke sa kuma a shiga wuta sai lalacewan zuciya, ba lalacewan gangan jiki ba. Ka rasa hannu, ka rasa kafa, ka rasa ido, ka zama summun bukumun, in dai zuciyar a raye take da imani, wannan ba abin da zai kawo ma ka zo shiga aljanna. Kuma ran tashin kiyama duk sai an mayar ma daga banka yanda suke lafiyayyu, ko gogo sai an tayar da kafarsa ta miƙe rayayyu saboda zuciyarsa ta rayu da imani, sai a gyara jikinsa gaba ɗaya. Amma ka samu lafiyar gabbai gaba ɗaya, amma kana da dattin zuciya, shirka ta mamaye zuciyarka ta ko'ina, ta cika ga lafiyar gabbai, wannan ba abin da zai hana mutum ya shiga wuta. Shi yasa Allah ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim, bi to bi badanin salim, bi qalbin salim. Sai wanda ya zo da zuciya lafiyayya, warakakkiya, wankakkiyar zuciya ta tas, ba dattin shirka a ciki, ba dattin bid'a a ciki, ba girman kai, babu hasada, ba ganin kyaci, wankakkiyar zuciya, illa man atallaha bi qalbin salim. To gyaruwar zuciya ko ba abin da zai gyara ta sai abin da Allah ya saukar na wahayi, sai sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kullum kai ƙoƙarin raya zuciyarka da Alqur'ani mai girma, kai ƙoƙarin raya zuciyarka da sauraron hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ɗaya daga cikin hadisai kenan da malamai ke cewa sulusul ilmi, kamar yadda muka gabatar. Suka ce hadisai guda uku a kansu aka gina ilimi gaba ɗaya. Hadisin innamal a'malu binniyat, hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, da hadisin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Inda za mu tsaya dogon sharhi akan su da maganganun malamai, dare guda ba zai ishe mu ba. Amma sai dai mu shafa mu wuce gurgurdan yadda za mu fahimci nassin, mu fahimci saƙon a dunkule wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke isar mana cikin wannan hadisi. Waɗansu malaman suka ce a'a, hadisai sukan kai guda huɗu wanda akan su ake gina addini. Sai su kawo hadisin wannan innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, su kawo hadisin innamal a'malu binniyat, su kawo hadisin izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad ma fi aidin nas yuhibbaka an-nas, su kuma kawo hadisin min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Shine har wato ainihin abin nan al-Ma'afiri al-Andalusi yake cewa umdatu ad-dini indana kalimatun arba'un min kalami khairil bariyya, ittaqi shubuhati wazhad wa da' ma laysa ya'nika wa amalan nabiyya. Hadisai guda huɗu. Ittaqi shubuhati, ba shine wannan hadisin ba, innal halala bayyinun wa innal harama bayyin, tunda ce fa wani taka shubuhat. Wazhad shine hadisin izhar fi dunya yuhibbaka Allah wazhad ma fi aidin nas yuhibbaka an-nas.
Wa da'a ma laysa ya'nika min husn al-islam wa tarkuhu ma la ya'niki wa amalan bi niyya, shine hadisin innamal a'malu binniyat. Waɗansu kan haɗa waɗannan guda huɗu su ce su ne wato abin da ake gina addini a kansa. Kowace matsala ta addini za ta iya komawa kan ɗaya daga cikin waɗannan hadisai idan an ja ta.